Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun kawo muku labari kan tattaunawar da aka yi Iran da Amurka, da kuma labarin Cuba da Amurka, da kuma Koriya ta Arewa faretin da suka yi da sojojin ƙasar Rasha. Ga labaran za mu kawo muku. Sakamakon tattaunawar Iran da Amurka. Yarjejeniyar Iran da Amurka, jaridar The Wall Street Journal ta ce buƙatun da Amurka ta gabatar wa Iran a Geneva su ne kamar haka. Na ɗaya, rushe cibiyoyin nukiliya guda uku, Fordo, Natanz da Isfahan. Na biyu, miƙa dukkan uranium da aka tace zuwa Amurka. Na uku, idan ba ta amince ba, babu abin da ake kira sunset clause, wato ƙuntatawa, za su kasance na dindindin saɓanin yarjejeniyar nukiliya ta shekarar 2015. Na huɗu, haramta duk wani aikin tace uranium, zero enrichment, ma'ana suna son ya kasance babu wani ɗanyen uranium da zai ƙara kasancewa a nan gaba. Amma za a bar Iran ta ci gaba da amfani da reactor na bincike na Tehran. Na biyar, wai za a sauƙaƙe mata takunkumi kaɗan a farko. Idan ta bi sharuɗɗan, za a ƙara sassauta shi. Waɗannan buƙatu ne da ke da wuya Iran ta amince da su ba tare da an rage takunkumi sosai ba, ko ma a ɗage su gaba ɗaya. Kuma ko da hakan ta faru, wasu daga cikin sharuɗɗan za su ci gaba da zama masu wahalar karɓuwa ga Iran. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya sake jaddada cewa maƙiyanmu suna cewa muna neman makamin nukiliya. Wannan ƙarya ce. Mun maimaita hakan sau da dama har ma a gaban Majalisar Ɗinkin Duniya. Iran ba ta taɓa nema ba, kuma ba za ta taɓa ƙera bam ɗin nukiliya ba. Wannan matsayi ne da Iran ke riƙe da shi tun da daɗewa, wanda ya samo asali daga fatawar addini na jagoran ƙasa Ali Khamenei, wadda ta haramta makaman nukiliya. Haka kuma a watan Fabrairu na 2026 mun jaddada cewa Tehran ba za ta taɓa ƙera makamin nukiliya ba. Wannan yana cikin aƙidar ƙasar domin haɗari ne ga duniya, abu ne wanda zai iya shafar waɗanda ba su ji ba su gani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wuta mai ban tsoro a Abadan. Hatsari ne ko saƙo? Wata babbar gobara ta tashi a wani ɓangare na masana'antar petrochemical, manyan masana'antu a yankin Abadan, cibiyar mai da tace mai ta Iran. Manyan hayaƙi masu kauri suna cika sararin samaniya, yayin da ma'aikatan kashe gobara ke ci gaba da fafatawa domin shawo kan wutar. Dalilin gobarar har yanzu ba a sani ba, kuma ba a san asarar rayuka da aka samu ba. Kuma ba a san dalilin gobarar ba. Babu tabbacin bayani kan asarar rayuka ko girman ɓarnar da gobarar ta yi. Wannan gobara ta faru ne a lokaci mai matuƙar muhimmanci inda ana saura kwana 2 a yi tattaunawar nukiliya Iran da Amurka. Shekaran jiya kenan an kai abin. To Allah ya mayar da asarar da aka yi. Allah tsayar. Sai mu leƙa kuma Turai, Amurka da Cuba. Harbe-harbe a gaɓar tekun Cuba. Rasha ta ce provocation ce ta Amurka. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta bayyana wannan lamari a matsayin tsokana mai tsanani daga Amurka wadda ke da nufin ƙara tsananta rikici da kunna wuta, a cewar Maria Zakharova. Kamar yadda TASS ta ruwaito a ranar Laraba 25 ga watan Fabrairu na 2026, Wani jirgin ruwa mai sauri da aka yi masa rajista a Florida ya shiga cikin ruwan yankin Cuba ba bisa ƙa'ida ba, kusa da Cayo Falcon. Da jami'an tsaron iyakar Cuba suka kusanto shi domin tantancewa, sai aka buɗe musu wuta. Daga cikin jirgin kwamandan Cuba ya ji rauni. Martanin Cuba ta kashe mutane huɗu daga cikin masu kai harin, shidda sun ji rauni, kuma duk 'yan asalin Cuba ne da ke zaune a Amurka. A cewar Havana, a cikin jirgin an sami bindigogi masu sarrafa kansu, ƙananan bindigogi, abubuwan fashewa na gida har da Molotov da cocktail, rigunan kariya daga harsashi, na'urorin hangen nesa da kayan soja. Cuba ta bayyana lamarin a matsayin shiga da nufin ta'addanci. Washington ta yi alƙawarin mayar da martani yadda ya dace, tare da fara bincike, yayin da Havana ke zargin cewa an shirya wannan makirci ne daga Florida. Lamarin dai ya faru ne a lokacin da dangantaka ta yi matuƙar tsanani, takunkumai sun ƙaru, matsalar man fetur da zarge-zargen juna tsakanin ƙasashen biyu. Moscow dai ta yi Allah wadai da lamarin, tana mai cewa wannan harin wani sabon yunƙuri ne na Amurka domin destabilizan Cuba. Sai mu koma ƙasar Koriya ta Arewa. Pyongyang ta nuna cikakken goyon bayanta ga ƙasar Rasha. Taron tara na jam'iyyar Parti du Travail de Corée ya ƙare a jiya da daddare tare da wani saƙo mai ƙarfi da nuna shirin yaƙi. A lokacin gagarumin fareti na soja da aka yi da daddare a Kim Il Sung Square, rundunonin musamman da na kawar da bam na Koriya ta Arewa waɗanda suka yi yaƙi tare da sojojin Rasha domin sake ƙwato yankin Kursk su ne suka fara jerin gwano. Sun ɗaga tutocin Rasha da Koriya ta Arewa tare, a gefe guda gaban jagoran ƙasar Kim Jong-un, suna nuna haɗin kai mai ƙarfi tsakanin ƙasashen biyu, Rasha da Koriya.